كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ. Haɗa baki akan cewa su je cikin wannan dare su kashe shugaba. Wal iyazu billah.
فجئنا منزله.
Suka je gidan ma'aikin Allah.
فسمعنا له نعم فسمعنا له فافتتح وقرأ الحاقة ما الحاقة.
Ce sai suka ji shi ya buɗe karatun Alƙur'ani, sai karanto alhaƙatu malhaƙa
إلى قوله فهل تري لهم من باقية.
har zuwa faɗin Ubangiji fa hal tare lahum min baqiya.
فضرب أبو جهم على عضد عمر.
Sai abokin nasa Abu Jahami sai ya bugi dantsansa,
وقال أنجو.
ya ce yi ta kanka.
وفر هاربين.
Suka girka a guje.
وفر هاربين.
Suka gudu.
فكانت من مقدمات إسلام عمر رضي الله عنه.
To wannan waƙi'a tana daga abin da ya share fagen shigar musulunci a zuciyar Sayyidina Umar. Saboda yanda suka ji karatun nan na Alƙur'ani daga shugaba, to daga nan ya so masa duda cewa lamarin nan lallai akwai magana.
Na'am. Akwai gaske. Na'am.
ومنه العبرة المشهورة والكفاية التامة.
Wannan yanzu nan duk muna cikin wani nau'i na ma'ajizin na Sayyidina Rasulullahi. An rufe shafin wani nau'in, an buɗe wani shafin. Duk ababin ma'ajizu muke na shugaban halitta, abubuwa masu keta al'ada waɗanda Allah ya aukar ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke tabbatar da ingancin annabta tasa da manzancinsa. Mun ga irin yadda yake warkar da cututtuka wanda suke gagara likita, gagara magani. Mun ga irin yadda Allah ya bashi amsuwa addu'a cikin komai. Mun ga irin yadda Allah ya huwace masa ya sauya halittar wani abu, yana wani abu ya mayar da shi wani abu, ba da fa'ida ba, a sauya halittar abin ya koma wani abu daban, kuma ya sauya kenan har abada. Muka shigo wannan teku ta sanin ilimin gaibu da labaran gaibu wanda ya bayar. To yanzu kuma muna cikin kuma tekun irin kariya da Allah ya shugaba, irin gaganiya da ya sha da makiya, da irin yadda aka dinga ƙoƙari ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, sai an kai shi lahira. Amma babu marra guda da Allah ya bari aka iya taɓa shi.
نعم.
A kowace marra aka tunkaro shi, Ubangiji shi yake lamunce kariya gare shi, yake masa garkuwa, baya barin su cin masa.
نعم. نعم.
Amin.
آمين. ومنه العبرة المشهور.
Amin. Ubangiji muna kamun kafa da shugaba, muna kamun kafa da waɗannan ma'ajizu na garkuwa da kariya da ka bashi.
آمين. آمين.
Mu ma Allah kai mana garkuwa, Allah ka kare mu, albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
آمين. آمين. آمين.
Amin. Amin.
ومنه العبرة المشهورة.
Yana daga wannan babi na ma'ajizu na garkuwar da Allah ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, labari wanda yake cike da izina, wanda yake sananne, da kuma wanda ya ƙunshi isarwa ta Allah cikakkiya ga ma'aikin Allah.
نعم. والكفاية التامة. نعم. عندما أخافته قريش.
Lokacin da Ƙuraishawa suka dinga cika baki, suka dinga kuri ga ma'aikin Allah.
وأجمعت على قتله.
Ni na rasa me yasa suke son su dinga amfani da wannan lafazi na khawfu ko ikhafa. Akhafatu Quraish, wace ce Quraish?
Haka fa.
Akhafatu ta ji da kanta.
Gaskiya ne.
To an fassara na jiya.
Sun cika baki dai, amma ba akhafatu ba, wato sai dai mu mustawili, wato hawalat ikhafatahu,
Sun cika baki.
Na'am.
Na yawwa.
inda ma hawalat ikhafatahu Quraishun.
وأجمعت على قتله.
Suka game bakinsu akan cewa ai babu wani magani fa daga lamarin ma'aikin Allah illa su ga sun kau da shi gabaran bayan ƙasa.
وبيتوه.
Suka kwanke wa ma'aikin Allah.
فخرج عليهم من بيته.
Kamar da shaidan ya zayyana musu, ya tsatsara musu cewa ai wakilci daga dukkanin ƙabilun Larabawa, kowace ƙabila ta bayar da wani matashi sadauki wanda za a danƙa masa kan sakali ga yawa jini na shige, saɗu gaba ɗaya ya zama a lokaci guda za su yi masa kwab ɗaya. In suka samu nasarar wannan aika-aika, ba ku za su same ta ba, wato shi kenan jinin shugaba sai ya tarwatsa ya rarraba tsakanin Laraba baki ɗaya. Banu Hashimin sai ya zama ba su da yadda za su yi, saboda ba za su iya yaƙan Larabawa baki ɗaya ba. To suka zo kamar da duk suka ƙulla wannan ƙullalliya cikin dare.
فخرج عليهم.
Sai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fito gare su.
فقام على رؤوسهم.
Ya zo Allah ya kame gannansu, gashi a tsaye akan kawunansu amma ba sa ganinsa.
وقد ضرب الله تعالى على أبصارهم.
Eh, Ubangiji ya kame gannansu, ma'aikin Allah ya dinga barbaɗa musu turɓaya.
وذر التراب على رؤوسهم.
Yana jawo faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala: waja'alna min baini aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun.
وخلص منهم.
Ma'aikin Allah ya tsira daga wannan sharri nasu.
وحمايته عن رؤيتهم.
Yana daga wannan babi na wannan ma'ajizu na kariyar Allah ga ma'aikin Allah, kare shi gabaran gannansu
في الغار.
A lokacin da suke laliban ma'aikin Allah har suka cin masa a kogo da ya fake.
نعم، بما هيأ الله له من الآيات.
Amma Ubangiji ya kare shi, ya kame gannansu da abin da Allah ya shirya masa, ya tanadan masa na daga mu'jizozi da ƙasaita ta Allah.
ومن الأنكبوت الذي نسج عليه.
Wanda shi ne wannan gizo-gizo wanda Allah ya sa ya yaɓa yana a bakin wannan kogo da ma'aikin Allah yake ciki.
حتى قال أمية بن خلف.
Har dai ɗaya daga cikin kitatuman nasu, Umayyatu ɗan Khalafu, lokacin da suka ce su kutsa su shiga cikin wannan kogo, sai yake cewa da su:
حين قالوا ندخل الغار ما نعم.
Ma arabukum.
ما أربكم فيه.
Ce me za ku yi a cikin wannan kogo? Ku shiga ku yi me kuma?
وعليه من نسج العنكبوت ما أراه.
A halin kuna ganin yanan nan ta gizo-gizo irin yanar da ni dai ina jin.
نعم، أنه قبل أن يولد محمد.
Wai tun kafin ma a haifi shugaban wannan yanar take, shi a nasa ganin. Ce da haka a shiga kogo a yi me?
ووقعت حمامتنا أنام حمامتان على فم الغار.
Kuma ƙaruwar lahi bayan wannan garkuwa ta yanar gizo-gizo, kuma Ubangiji ya girke wasu 'yan gadin wanda su ne kurata guda biyu da Allah ya girke su a bakin wannan kogo.
فقالت قريش لو كان فيه أحد لما كانت هناك الحمام.
Raguwar suka ce ai ko ai lallai kuwa da gaskiyarsa, ai ba kwa ganin waɗannan kuratan ma, ai da mutum ba za su zauna a bakin wannan kogo ba.
وقصته مع سراقة بن مالك بن جعشم حين الهجرة.
Haka na daga wannan ma'ajizu na kariyar Allah ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, labarin sayyidina Rasulullahi tare da Suraka ɗan Maliku ɗan Ju'shum.
حين الهجرة.
A lokacin hijira.
وقد جعلت قريش فيه وفي أبي بكر الجائلة.
A halin Quraysh sun sa ladaddaki ga wanda duk ya zo da shugaba sallallahu alaihi sallama ko ya zo da abokin nasa sayyidina Abubakar.
نعم، فأنذر به.
Aka sa lada na dukiya ta irin wannan lokaci, dukiyar da ba a saba ana irin wannan talla da ita ba. Aka sa har raƙumi 100, kuma raƙumin ma ba kowane irin ordinary raƙumi ba, Raƙumin da ya kowanne martaba da tsada da daraja, wanda su ne jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma har guda 100 wanda duk ya zo da shugaba. Ina ba ku misali abin da zai daɗa kusanto mana, yanzu kamar a yanzu a ce wata rantsatsiyar jif wacce ita ake yayi mai zambar miliyoyi, a ce ga wani abu da ake so ka yi shi, in ka yi za a baka wannan jif ɗin guda 100. Ya kaga yadda yawu zai dinga zuba. To haka fa aka yi. Kar ka ji ana cewa an sa raƙumi, jajayen raƙuma guda 100, ka ɗauka irin raƙuma na abbatuwa ake nufi, irin raƙumin da muke gani a garuruwanmu. A lokacin martabar raƙumi a lokacin ba ita ce martabarsa a yanzu ba. Darajarsa a wannan lokacin ba ita ce darajarsa ta yanzu ba. Shine nake ba ku misali yadda za ku fahimci darajar tasa. Yanzu kowane raƙumi guda in ana maganarsa a wancan lokacin kamar jib ce wacce babu irinta a wannan zamanin namu. Ban san su ba ni da na kama sunan wata na ambata. To GMC ta shigo ne, ca nake mu ba ma yayin GMC, sai ka je Saudiya kake ganin GMC ai. Ta tsallako mana kenan. Oh, to ka gani ban san ma yayin da kuke ba. To ka ji kwance ci. Wato sabuwar ta fi ƙarfin.
Ta fi ƙarfin.
Allahu akbar.
Na'am, farakiba farasahu wattaba'ahu.
Sura ji wannan dukiya ma duduwa. Kai kuwa za a ce za a baka wannan rantsatsiyar jib har guda 100 naka yawon Suraƙa ya tsinke. Nan da nan da ya ji labari kuma ya zo ya samu bakin zare na cewa ga nahiyar da ma'aikin Allah ɗin yake, ya zurbaɗi abin hawa.
Hatta iza qaruba minhu.
Sai da ya zo dab da ma'aikin Allah.
Da'a alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama.
Sai shugaba ya masa ya addu'a bakarara a kansa.
Na'am, fasahat qawa'im farasihi.
Sai Ubangiji ya umarci ƙasa sai ta danƙe kofatan dokin nasa.
Fa kharra anha.
Shi kuma ya faɗo da kan dokin.
Na'am.
To ya su kwano ratatatatata kurin sai cak aka kame dokin. Ai kaga dole ya faɗo. Je kake yin ya je ƙas.
Na'am, wastaqsama bil azlami.
To da ya faɗo ɗin nan sai ya ɗauko irin al'adarsu ta jahiliya. Akwai kyauro na ƙuri'a. Wanda yake cikin kwari. Ɗaya an sa if'al, ɗaya an sa la taf'al. Inda duk suke suna tare da abinsu. In wani abu ya shige musu duk wanda suke so su yi ƙuri'a kai. Aiko sai ya ɗauko abu, sai ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa. Sai ya miƙa hannu ya zaro, yana zarowa sai la taf'al ta fito masa.
Na'am.
A camfin nasu ma aka ce masa kar ya kuskura, aka tsawatar da shi.
Fakharaja lahu la yakrahu, ay fakharaja lahu ma yakrahu. Summa rakiba wadana hatta sami'a qira'atan nabi.
Amma da ya duba ya gafa dukiyar da take jiran sa fa. Ce kai, ya ce ba zai saurari wannan ƙuri'a ba.
Wa huwa
Sai ya sake ɗarewa kan doki.
Wa huwa la yaltafitu wa Abu Bakar
Ya sake zurbaɗar doki ya kusanci ma'aikin Allah. Shugaba yana ta kwarara tilawa ta Alƙur'ani, ya yi gadu-gadu baya waiwaye. Shi kusa yin na Abubakar ya kalli nan, ya kalli nan, ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, hankalinsa ya tashi.
Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam utina.
Suraqatu ya zo sai sayyidina Abubakar yake cewa da shugaba ce, ya Rasulullah, ai an cin mana.
Faqala la tahzan inna Allah ma'ana.
Ma'aikin Allah ya ce kwantar da hankalinka, kakka damu, kar ka damu, Allah yana tare da mu.
Fasahat saniyatan ila rukbatayha.
Wannan za a tsorata? Waye zai tsorata shi?
Ai sai dai shi a ji tsoronsa, sai dai ya tsorata, amma ba wanda ya sai tsorata shi. Ai tun da Allah ya shugaba bai san wani abu wai shi tsoro ba in ba tsoron Allah ba. Wanda yake jin tsoron Allah wa zai ji tsoro?
Gaskiya ne.
Ai duk bawan da ka ga yana tsoron wani baya tsoron Allah ne. Amma duk bawan da yake tsoron Allah, duk mai tsoron Allah ba wani bawa da ya isa ya ji tsoronsa. To ka ji tsoron bawa irinka, ka ji tsoronsa da me? Ye maka me? Me yawa kansa? Bare ye maka. Kansa ma bai wa ba, bare kai ye maka. To ka ji tsoronsa na me? Ka ji tsoron kaluwaiwainiya? Bilhu. Babu abin tsoro sai Allah, babu abin ƙauna sai Allah.
Amin.
Amin. Amin.
Fasahat saniyatan ila rukbatayha.
Ya sake wato su kwano doki ya zo dab da shugaba, sai Ubangiji ya sake umarta ƙasa ta sake damƙar dokin. A wannan karan kuma ba kofatan aka sa ta danƙa ba, sai ta danƙa har wajen cinyar. Ya tafi rububu zai rufta.
Wa kharra anha.
Ya sake faɗuwa.
Fazajaraha.
Sai bai daddara ba, ya sake ɗarewa, sai ya zaburi dokin.
Fanahadat.
Dokin ya yunƙura.
Walikawaimiha mislu dukhani.
Sai ga wato ƙafafun dokin da ya zabure shi, ya zaburo, ya yi fut daga cikin ƙasa, sai ga hayaƙi inda ka san wuta ce ta kama a wajen.
Fanadahum bil amani.
To ai da ya ga wannan tashin hankali, to kuma sai ya ga halaka ƙarara. Naka sai kuma ya dinga kururuwa yana kiran ma'aikin Allah yana amana ya Rasulullahi, amana ya Rasulullahi.
Fakataba lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amanan.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa wannan amana.
Katabahu ibn Fuhairata.
An ce Ibn Fuhairata, Amiru Ibn Fuhairata, ɗayan ahlus suffa.
Na'am.
Shi ma'aikin Allah ya sa ya rubuta masa.
Na'am.
Wanda a lokacin shi ne ɗan jagorarsu.
Na'am. Wakila Abubakar.
An ce kuma a sayyidina Abubakar ma'aikin Allah ya sa ya rubuta.
Na'am. Wa akhbarahum bil akhbari.
Duk babu wannan buƙatar wannan kauce-kaucen.
Lallai.
Me matsala in ya rubuta ɗin? Ka taɓa lahu. Ya rubuta masa. To me matsala in ya rubuta? Kuma da ya rubuta aka ce kuma ramahu bihi, ya jefa masa abin da ya rubuta. Ya rubuta masa, ya jefa masa. Duwa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Daga me matsala? Wannan duk suna gina ne akan abu mafi shuhura na cewa wai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai iya rubutu ba, wanda tunumin an gije muku wannan. An gije shi, an bangaje shi. Muna nan tare da Shehu Abul Walid al-Baji. Maki Allah ya iya karatu, ya iya rubutu bayan saukar wahayi gare shi. Gabanin saukar wahayi sayyidina Rasulullahi, hatta gabanin ba za ka ce bai iya ba, sai dai ka ce baya yi. Gabanin saukar wahayi sayyidina Rasulullahi baya karatu, baya rubutu. Amma bayan saukar wahayi ga ma'aikin Allah, sayyidina Rasulullahi ya yi rubutu, ya yi karatu. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa amarahu an-nabiy
Shine nasin aya, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtiluna. To aya ta sa kaidi min qablihi, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. To kaga wato muddar da baya karatun baya rubutun kafin saukar wahayi, min qablihi Allah ce kafin saukar wahayi. To Ashe hukuncin min qablihi daban da kuma min ba'dihi. Tunda Allah cewa ya ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika, a mafhumul mukhalafati ashe kenan min ba'dihi kuma tatlu kuma takhutuhu bi yaminika. Wannan shine mafhumul mukhalafati. Dan da babu wani bambanci sawa'un kafin saukar wahayin ne ko bayan saukar wahayin ne, duk baya karatun baya rubutun, to ba za a sa wannan waigin na cewa kafin saukar wahayi ba. Wannan shine mafhumin, babu wani mafhumi sai wannan. Tunda har aka gicciye kafin saukar wahayi, to ba za a sa wannan wato waigin a banza ba, tunda har aka saka shi yana da ma'ana. Me yake nufi? Abin da yake nufi, ashe wato an kore rubutun da rubutun gabaran sai ne iya wannan mudda ta kafin saukar wahayi. To yaya bayan saukar wahayi kuma? Ashe wani hukuncin ne kuma na daban. Haka in ka kore wa ake Allah a gaba ɗayan rayuwarsa ka ce bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, ka yi karo da Alƙur'ani. Alƙur'ani cewa ya ba a gaba ɗayan rayuwarsa ne bai yi karatu bai rubutu ba, cewa ya kafin saukar wahayi ne. Da haka da bambanci kuma zancen da za a ce bai karatu bai rubutu ba kafin saukar wahayi da kuma a ce bai karatu bai rubutu ba a gaba ɗayan rayuwarsa.
Ba ɗaya ba ne. Wa akhbarahum bil akhbari.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin, wato shi Suraka da ya koma gida, ba da ya koma ba, ya ba wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da shi sayyidina Abubakar, ma'aikin Allah, shi Suraka ya kwashe labaran me Maka take ciki, me Quraishi suke ciki, a wani hali ake ciki, saboda sun yi kwana da kwanaki rabansu da gari.
Gaskiya ne.
To da haka kuma bayan ya ji daɗin kuma abin da aka yi masa na an tseratar da shi, ya ga halaka ƙarara, ma'aikin Allah ya tsamo shi ya tseratar da shi. To kuma saboda daɗaɗa ran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya shiga hira, sai kuma yake ba da labari, ai ga abin da ya baro a Maka, ga abin da ya baro su, ga abin da ya baro su, ga abin da ya baro.
Wa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turka ahadan yalhaqu bihim.
To a ƙarshe da za su yi ban kwana, ma'aikin Allah ya umarce shi ya ce to shi kenan, ga amana nan na tabbatar maka kana cikin amincin Allah, ba abin da zai same ka, amma da sharaɗin kakka kuskura ka labarta wani cewa ga inda muke. Kakka bar duk wanda har ka game da shi yana laliban ya tunkaro inda muke, ce to ka iyayen ka ka kaɗar da shi.
Na'am.
Suraka ya amsa.
Na'am. Fansarafa yaqulu lin-nasi.
Ya juya duk wanda ya gamu da shi da mutane yan wannan lalibe, saboda an ba zama ƙwaƙwalwa ta kwance, an ji wannan dukiya maɗuɗuwa ce ba a saba da ita ba, jibha rantsatsiyar jibha guda 100. Kaga mutane duk sai aka ba zama.
Na'am. Yaqulu lin-nasi kufitum ma hahuna.
Shi ko duk wanda ya ci karo da shi daga waɗannan mutane sai ya ce a to ai na gama muku da nan dai ba sa nan, ku yi wata nahiyar kuma. A nan ba sa nan.
Wakila bal qala lahuma arakuma da'awtuma alayya.
An ce kuma a cewa yayi da su, wato ga alama kun mun addu'a bakarara.
Fad'u wali.
To ai mun addu'a kyakkyawa kuma yanzu.
Fanaja.
Eh, aka yi masa addu'ar Allah ya tsiratar da shi.
Wa waqa fi nafsihi zuhurun nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Tun a wannan lokacin ya zama wato Allah ya kyasa a ransa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya yi galaba, shi zai yi nasara da mushrikan.
Na'am. Wa fi khabarin akhara.
Ya zo cikin wani labarin.
Anna ra'iyan arafa khabarahuma.
Cewa wani makiyayi ya samu labarin ai ga nahiyar da shugaba yake, shi da sayyidina Abubakar.
Fa kharaja yashtaddu.
Sai ya fito a guje yana zafi.
Yu'limu quraishan.
Dan ya je ya labarta Quraysh ai ga inda ma'aikin Allah yake can da shi da abokin nasa.
فلما ورد مكة.
Yayin da ya zo birnin Makka,
ضرب على قلبه، ضرب على قلبه.
Sai Ubangiji ya bugi zuciyarsa, aka shafe abin da yake cikin zuciyar, sai ya ma ya rasa to wai shi me ya shigo da shi Makkan ne?
فما يدري ما يصنع.
Eh, ya rasa ma me ya kawo shi Makkan ne.
وأنسي ما خرج له.
Ubangiji ya mantar da shi abin da ya fito yi.
حتى رجع إلى موضعه.
Har sai da ya koma zuwa mahallinsa wajen mutanensa.
وجاءه فيما ذكر ابن إسحاق وغيره أبو جهل بصخرة.
Wata rana kuma daga waɗannan ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi na garkuwar da Allah ya gare shi, wata rana Abu Jahal ya zo
بصخرة.
Ya je kinkimin wata fa.
وهو ساجد.
Sai da ya baraci ma'aikin Allah ya ɗora goshi a ƙas yana sujjada yana gaida Ubangiji.
نعم، وقريش ينظرون ليدراها عليه.
Baƙaƙen Ƙurayshawan suna kewaye suna kallo za a yi wannan ta'asa.
فلزقت بيده.
Ai sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya liƙe wannan fa a hannunsa. Sai ta liƙe a hannun.
ويبست
Ya je ya baraci daidai kan ma'aikin Allah zai saka, sai fa kuma ta ce bata san haka ba, sai ta liƙe a hannun. Yayyayyayyayi, sai fa ta liƙe.
ويبست يداه إلى عنقه.
Kuma bayan nan ma sai Ubangiji ya wato lanyace a hannun nasa a daidai wuyansa, yana riƙe da fan kuma sai aka liƙe hannun haka.
وأقبل يرجع القهقرى.
Sai kuma aka ga ya taho da baya da baya da baya da baya.
نعم، إلى خلفه.
Eh, ya yi baya, ba san me ya faru ba.
ثم سأله أن يدعو له.
Sannan ya roƙi ma'aikin Allah cewa ma'aikin Allah ya roƙa masa Allah, Allah ya yi masa wannan gaƙin ga kuma da ya gamu da shi.
ففعل.
A nan take bil wato rahmatul lil alamina, ba mumini nan kurum ba, lil alamina. Jin kan bai taƙaita ba hatta ga kafirai, wannan jin kan yana nan. Amma an banda wannan jin kai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan la'anan ne ai sai a bar shi ya tafi da shi da dutsensa har kabari.
فانطلقت يداه.
Amma sai shugaba ya yi masa addu'a. A nan take sai ta saki hannunsa.
فانطلقت. وكان قد تواعد مع قريش بذلك. وكان قد تواعد مع قريش بذلك وحلف.
Shi ko ya riga Abu Jahal ya haɗa baki ne da Quraishu akan wannan aika aika cewa haka zai yi shugaban halitta.
وحلف لئن رآه ليدمغنه.
Har rantsuwa ya musu da cewa yana rantse musu da abin da ya rantse cewa wai in ya tarar da shugaba yana mai sujjada, wal iyazu billahi, zai yi rotsi akan shugaba.
فسألوه عن شأنه.
Sai suka tambaye suka ce to me ya hana ka kuma abin da kai nufin?
فذكر أنه أراد لي دونه فحل.
Ya ga ya kwashe labari ba zai ce to ai da kuka ga ya je zai saki wannan fa, ya ce ai bakin sake ba, ya ce ai liƙewa ta yi. Ce kuma wannan da baya da baya da suka ga yana, ya ce ai wani karo ya gani na raƙumi yayo kansa.
ما رأيت مثله قط.
Ce tun da Allah ya shi bai taɓa ganin raƙumi irin wannan ba.
هم بي أن يأكلني.
Ya ce ta so shi fa a gaba fa zai cinye shi fa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذاك جبريل.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan raƙumin da ya gani Jibrilu ne ya bayyana a wannan kama ta raƙumi.
لو دنا لأخذه.
Ma'aikin Allah ya ce da ya kuskura ya daɗa kusantowa da tuni Jibrilu ya fyauce shi.
وذكر السمرقندي.
Mallan Abul Laithi Samarkandi ya ambata.
أن رجلا من بني المغيرة.
Cewa wani mutum daga Banul Mugira.
أتى النبي صلى الله عليه وسلم ليقتله.
Ya zo shugaba shi ma da wannan ganganci, wai yana nufin ya kashe shugaban halitta.
فدمس الله على بصره.
Shi ma sai Allah ya kame ganinsa. Ya zo amma sai ya kasa ganin ma'aikin Allah ɗin.
فلم يرى النبي صلى الله عليه وسلم.
Gashi ga ma'aikin Allah ɗin amma baya ganin ma'aikin Allah.
وسمع قوله.
Yana kuma jin sautin ma'aikin Allah.
فرجع إلى أصحابه.
Sai ya koma, yayyayyai ya ga ba zai iya ganin sa ba, da haka sai ya koma. Da ya koma sai ya zama ashe ba ma'aikin Allah ba, sauran mutanen ma duk sai aka kame shi. Ya koma gida ga mutane a gabansa amma baya ganin su.
فلم يرهم.
Eh, bai gansu ba.
حتى نادوه.
Sai da suka dinga masa magana, wane wane, sannan kuma ya faɗa ka sai ya gansu.
وذكر أن في هاتين القصتين نزلت إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Mallam Samarkandi ya amba cewa a wannan lamari ne Allah ya saukar da waɗannan aya, ya saukar da wannan aya, wato a waɗannan labarai guda biyu, da waccan ta Abu Jahal da kuma ita ta wannan mutum da aka ambata wanda ba ambaci sunansa ba. A kansu ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi.
نعم.
Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fahum muqmahun. To wato Shehu Samarkandi ya ce wannan akan Abu Jahal ta sauka. Waccan mu'jiza da ya je zai saki wannan dutse akan shugaba, Allah ya liƙe dutsen da hannun nasa a jikin wuyansa. Shine Allah yake cewa ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fahum muqmahun.
Sai kuma ɗaya.
Amin.
Sai kuma ɗaya. Waje Allah min bayna aydihim.
Eh, ita ce waje Allah. Shi kuma wannan da ya zo ya kasa ganin ma'aikin Allah ɗin, to shi kuma a kansa Allah ya saukar da wannan aya, waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun.
Na'am. Wa min zalika ma zakarahu Ibn Ishaq fi qissatihi iz kharaja
Akwai asraru na ahlullahi akan waɗannan ka garkuwar da Allah ya babbawa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya
Ahlullahi Allah ya musu kimshe, sun fi fitar da asraru. Wannan ayar tana da cikin ayoyin da magabatan mu ahlullahi sun tsatsara ayoyi, wato addu'o'i da barace-barace wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda suka hau da su kan wani tsari da Allah ya kimsa musu shi, wanda za a yi abin da kuke cewa layar zana. Shaful Qadir yana da hizbi musamman na wannan a cikin addu'o'insa. Akwai hizbut tasatturi. Hizbut tasatturi ko istitari.
La zana kenan.
Eh, wannan aya ita ce ginshikinsa.
Na'am. Masha Allah.
Miliyan nawa zaka kawo na baka?
Sai nake yan makaranta a shafa za a ba.
A ai irin waɗannan abubuwan ai ba sa aiki sai an yi hidima.
Eh, haka gaskiya gaskiya.
Amin, amin, amin.
To kowa sai ya zagayo ya karɓa.
Kai har ma sai ka yi umarni?
A taho da abin da za a taho da shi.
Lalle.
Allah ya
Amin.
Ai yanzu lokacin buƙatar ta ne saboda rashin tsaro da ake ciki.
A to na da ya ba su hizbul ishraqi, amma ba hizbul istitari ba.
Allah ya yarda. To ai sai a zo a yi.
Shi ma hizbul ishraqin sai kun yi hidima. Amin.
ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق في قصته.
Yana daga wancanan ka irin a wannan babi na irin garkuwar da Allah ya yi ga sayyidina Rasulullahi daga nau'o'in ma'ajizu na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Abinda mallam Ibn Ishaq ya ambata Asirarsa, littafi da ya na kundin tarihin rayuwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa
في قصته. إذ خرج إلى بني قريظة.
Lokacin da sayyidina Rasulullahi ya fita zuwa Banu Quraizata
في أصحابه.
A cikin wasu 'yan rakiya na sahabbansa.
فجلس إلى جدار بعض آطامهم.
Sai shugaba sallallahu alaihi sallama ya zauna yana mai jingina zuwa ɗaya ko shashin bangwayensu.
فانبعث عمرو بن جحاش.
Sai wani la'ananne daga cikin waɗannan Yahuda wanda ake kira Amru ɗan Jahashu sai ya yunƙura.
أحدهم. ليدراها نعم، ليدراها عليه.
Ya je ya saɗaɗo ta kan rufi Ya baraci daidai inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake zaune, ya zai kinkimu dutsen niƙa, yana nufin ya sako shi akan ma'aikin Allah.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم فانصرف إلى المدينة.
Ya je ya gama shan dakon dutsensa, ya sha wahalar hawa da shi har kan wannan saman rufi. Ai da ya leƙo kuma sai ga waje fayau.
Shikenan.
Ai naba'ul alimul khabir.
Na'am.
Tuna aka turo Jibril aka ce ya Rasulullahi, bar wajen nan, tashi ga abin da suka shirya maka. Ya je ya gama dakonsa, sai ya zama ya ƙare wahala a banza. Ya leƙo ma'aikin Allah tuni ya yi nisa.
فانصرف إلى المدينة.
Ma'aikin Allah ya juya zuwa Madina.
وأعلمهم بقصتهم.
Ma'aikin Allah ya sanar da su labarin wannan mugun tanadi da suka yi masa su waɗannan Yahudawa. Ya kuma sanar da su cewa to daga yau alkawarin amana da yake tsakaninsu to an kawo ƙarshensa, babu sauran aminci kuma tsakaninsa da su, tunda sun karya alkawari, sun yi nufin kashe shi.
فقد قيل إن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم في هذه القصة نزلت.
To duk da anan kamar da Shehu Khafaji yake ambata, malamai suna da ƙwanƙwashe ga Shehu na Alƙadi Iyad cewa Yahudawan da wannan hikaya ta faru gare su ba Ƙuraizatu ba ne, Banun Nadiri ne. Su ne aka yi wannan hikayar da su, Banun Nadiri ne, ba Banu Ƙuraizata ba. To Allahu alamu. Ɗayan biyu ne. Alkamalu lillahi. A iya samun tuntuɓan alƙalami ɗin daga shehun namu, ya zama a maimakon ambaci Banu Nadiri ambaci Banu Ƙuraizata. Wannan babu wani abu kuma ba wata tawaya ce a martabarsa da irin ɗaukakar da Allah ba shi da matsayinsa na ilimi ba. Haka Allah ya shirya dama, ma'utitun min al'ilmi illa qalila. To kuma a iya samun kuma cewa a'a, riwaya ce ta bambanta. Wannan da ambata a nan wata riwaya ce wacce su ba su yi tsinkaye a kanta ba, shi ya yi tsinkaye a kanta. Kamar da mun wuce ire-iren wannan a baya. Ita ba wannan ban yanke muku da cewa hakan ne ko ba hakan bane, saboda ban samu lokaci da na yi bincike a kanta ba. Amma a baya akwai kwankwashe-kwankwashe da dama wanda sun yi wa alƙalin da na yi bincike a kai, sai na tarar cewa alƙali akan daidai yake. Wato zalika mablaghuhum min al-ilmi, a duk sanda suka yi masa kwankwashen nan iya sanin su ne suka yi kwankwashen a kansa, amma na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
وحكى السمرقندي أنه خرج إلى بني النضير.
Ka koma baya.
To فقد قيل إن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم نزلت في هذه القصة.
Har wayo kuma an ce wannan aya da Allah ya saukar, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, an ce akan wannan hikayar ne Allah ya saukar da wannan aya.
وحكى السمرقندي أنه خرج إلى بني النضير يستعين في أقل الكلابيين اللذين قتلهما عمرو
Har wayo mallan Samarkandi ya hakaito cewa maki Allah ya fita ne zuwa Banu Nadiri.
نعم، يستعين في أقل الكلابيين.
Yana neman taimakon su wajen azaƙulo wanda ya kashe 'yan ƙabilar Banu Kilabin su biyu, kuma a tirsasa da shi da danginsa sai sun biya fansa na waɗannan bayan Allah da ya kashe su babu gaira babu dalili.
قتلهما عمرو بن أمية.
Wanda a cikin su Banu Nadirin ne wani Bayahudi da ake kira Amr ɗan Umayyatu.
فقال له حيي بن أخطب.
Sai Huwayu ɗan Ahtaba, ɗaya daga cikin kitataman Yahudawan, sai faɗa ga shugaba.
اجلس يا أبا القاسم.
Eh, ya Abal Qasim, zauna a ɗan jira.
حتى نطعمك ونعطيك ما سألتنا.
Wai su je su ɗan gabatar da ɗan abin hidima ma maraba da baƙi, sannan kuma su tattaro diya.
Su kawo.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi da 'yan rakiyarsa wanda akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a ciki.
نعم.
Suna jira an tafi za a kawo garar baki.
وتآمر حيي معهم.
Ashe da ya bar gaban ma'aikin Allah zuwa ya kewaye ya tattara wato kitataman Yahudawan, ya haɗa baki da su cewa to fa ga dama fa ta samu fa wacce ba su taɓa samun dama irin ta ba, kuma in ta zubuce musu ba za su sake samun dama irin wannan ba, wato damar da za su halakar da shugaba. Shine ya haɗa baki da su akan cewa duk yanda za su yi kar su bari ma'aikin Allah ya bar wajen nan da rai.
فعلم جبريل عليه السلام النبي.
Waɗannan fa su ne Yahudawa fa.
Allah ya wuce mana.
Su ne Yahudawa fa. Kuma ba shugaban halitta da yake Balarabe ba, suna ganin ma ba ƙabilarsu ba ne shi, na ƙabilar tasu ma Isra'ilawan.
بس بس.
Allah kaɗai ya san annabin da suka kai lahira. Allah kaɗai ya san annabin da Banu Isra'ila suka kashe shi.
Gaskiya.
Gashi nan Alƙur'ani cike yake da wannan labarin. Fariƙan kadzabtum wa fariƙan taqtulun. Ku ƙaryata na ƙaryatawa kuma ku kashe na kashewa cikin annabawan Allah. Wannan shine halin Yahudu. Har suka zo suka tarar da shugaban halitta. Kuma saboda Allah rubuta musu dai tsiya a koda yaushe ba za ta rabu da su ba. Iyayensu da kakanninsu da suka yi hijira, ai Madina ba mahallin iyayensu ne da kakanninsu ba. Daga Falasɗinu suka yi hijira. Ba abin da ya kawo iyayensu da kakanninsu illa dakon bayyana Sayyidina Rasulullahi. Irin labarai da suke cike da su na Sayyidina Rasulullahi, kamar da Allah yake faɗa, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi.
Allah kadhibi.
Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Su Yahudawa sun san ma'aikin Allah tatas, irin sanin da suka yi wa 'ya'yan cikinsu haka suka san manzan Allah, in ji Ubangiji tabaraka ta'ala. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Iyayensu da kakanninsu saboda sanin manzan Allah ɗin, saboda neman albarkan manzan Allah ɗin, suka baro mahaifa, mahaifar uwa da uba, suka baro gata, suka baro komai, suka yi gudun hijira, suka taho cikin wannan ƙurgurmin sahara shekaru ɗaruruwa, suka zo suka tare duk a saboda me? Saboda suna dakon bayyana Sayyidina Rasulullahi, suna fatan Allah ya bayyanar da shi, su riske shi, su zama cikin rundunarsa. Amma falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Da ya bayyana kuma sai suka ce kuma da wa Allah ya haɗa su. Sai suka zama maimakon su zama su ne a farkon imani da shi, zama su ne a sahun gaba na dakarun ma'aikin Allah, 'yan rantsuwa na ma'aikin Allah da yake innal huda hudallahi. Bai nufa hakan ba. Abinda iyayen da kakannin suka nufa, Allah bai nufinsa akan 'ya'yan ba. Da ya bayyana a zamanin 'ya'yan da jikokin, su kuma suka ce a su kuma ba su ga abin yaƙa ba sai shi.
La ilaha illallah.
Shi ne suke ta wannan yunƙuri a wannan karo, a wannan karo, a wannan karo. Duk sanda suka ga wata gaba da suke ganin za su iya halakar da shugaba, sai sun yi iyayensu. Allah shi yake gaji da su kuma. Waɗannan da suka yi wa annabin mu haka, su ne za su so arziki a tare da mu, su za su so alkhairi a tare da wani musulmi?
Ina.
Su ne za ku zauna su ba ku fasahar noma?
Au.
Su ne za su koyar da ku fasahar noma? Su koya muku fasaha ta zamani, technology, wanda suka sata ko Amerika ta ba su, da wanda suka sata da wanda ta ba su, su zo su ba ku? Yahudawan? To ga abin da Allah ya faɗa ne, kuma Allah bai taɓa magana ta tashi ba. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Da rantsuwa Allah ya faɗa. Musulmi ba su da maƙiya, ba su da magauta kamar Yahudawa, in ji Allah.
Amin. Haka duk musulmin da ya yaudari kansa, ya ruɗi kansa cewa zai je ya kulla wata mu'amala ta kirki da Yahudu, to ya san ya gama yaudarar kansa, kuma ya gama kai kansa ya baro, ya gama cutar kansa. Kuma a tambayi waɗanda duk suka je suka kai cappa ga Yahudu, a wani wadi suke a yau? Ga Sudan nan da ta lalace ɗin, ta je ta rakito sojojin Sudan, suka je suka rakito Isra'ila, suna ganin su za su wanzar da su akan mulki, su za su shawo musu kan Amerika, a jingine zancen demokuraɗiyya, a tabbatar da su akan karagar mulkin Sudan ila ma sha Allahu. Gashi nan shekara guda ba su iya mallaka Sudan ɗin cikin kwanciyar hankali ba, kullum cikin zanga-zanga ake. Kuma gashi suna ji suna gani, ko sun ƙi ko sun so, kuma dole sai an ture su ɗin, sai sun sau mulkin, sai sun bashi, bayan sun riga sun gama lalata ƙasar. Wannan abin da Isra'ila ta amfani Sudan da shi kenan. Mu ma kuma a tambaye mu, mu ma Najeriya, wannan halin da muke ciki na wannan rikicewar lamarin tsaron da wannan balahirar, duk akwai hannunsu a ciki. Akwai wata gwamnati da aka yi a ƙasar nan, Najeriya ba ta kamo hanyar lalacewa da ɓalɓalcewa ba sai da gwamnatin Najeriya ta ce ta komo da alaƙa da Isra'ila. Daga wannan gwamnatin da ta je ta jajibo mana Yahudawa, ta komo da su cikin Najeriya, ta sake ƙulla alaƙa da Yahudu, daga sannan al'amuran Najeriya suka kama hanyar halaka. Kullum murgin murkin muke, muna gangarawa daga wannan musiba cikin wannan musiba. Daga sannan aka somo aka je aka jajibo mana IMF. IMF, in kun tuna, waɗanda da wayanku a sanda aka yi wannan al'amarin. Farkon tukuicin da Isra'ilan ta fara baku kenan, aka tsindima ku wajen ciwo basussuka. Wannan gwamnati wanda gabaninta Najeriya ba ta san cin bashi ba. Daga wannan zamanin aka buɗe cin hanci da rashawa hanhai, aka gama ruɓa Najeriya, aka gama lalata ta da corruption. Har yau ba a fita daga cikin wannan musiba ta corruption ba. Kuma in ba fita aka yi daga cikin wannan ba, ba abin da zai gyaru a Najeriya. Muddin Najeriya ba ta samu maganin wannan cuta ta corruption ba, ba wani abu da zai gyara a ƙasar. Za ku yi ta yin budget, kuna ta ware zambar miliyan kaza na noma, zambar miliyan kaza na tsaro, zambar miliyan kaza na kaza, amma duk aljihun wasu za su tafi. To duk daga irin tukuicin haɗuwarmu da Yahudi ne, an je an ƙullo mana alaƙa da Yahudawa. Ai Yahudu sharri ne zalla, wanda kuma duk yana she su to ya kai kansa ga sharri na duniya da na lahira. Allah ka shiga tsakaninmu da sharrinsu da 'yan kanzaginsu. Amin.
نعم. فأعلم جبريل النبي صلى الله عليه وسلم بذلك.
Nan da nan Allah ya turo Jibril ya sanar da shugaba cewa ga kulle-kullen da suke kulla maka ya Rasulullahi.
فقام كأنه يريد حاجته.
Da ka sai shugaba ya tashi tsam da shi da 'yan rakiyarsa, kamar wata buƙata za a ɗan kafin su gama kintsa-kintsansu a je a biya wata buƙata sannan a dawo.
حتى دخل المدينة.
Maki Allah bai zame ko ina ba har ya shiga birnin Madina.
نعم. وذكر أهل التفسير معنى الحديث.
Sun je sun gama yau kulle-kullen su ma sun gama mugun tanadin nasu, sun fito kuma sai suka ga fayau. Shugaban ya bar wajen. Mahaliccinsa ya kare shi, ya tseratar da shi. Amin.
وذكر أهل التفسير معنى الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Malam tafsiri sun ambaci ma'anar
أن أبا جهل وعد قريشا.
Cewa Abu Jahal
وعد قريشا لئن رأى
ya yi wa Ƙuraishawa alƙawari, wani mugun alƙawari.
لئن رأى محمدا يصلي ليطأن رقبته.
Wai in ya ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ga irin aika-aikar da zai yi ga shugaba. Wai in ya ga shugaba, wal iyazu lillahi, ya ambaci taka wuyayi.
فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم أعلموه.
Mu ga lalacewar musulmin nan na yau, a garin nan aka samu wanda da sunan musulunci yake amfani, amma wannan abin da Abu Jahal ya ce zai yi ma'aikin Allah, shi ya faɗa ya ce zai yi ma'aikin Allah. A nan garin, a nan garin aka yi. A sannan duk kishin naku na manzan Allah bai motsa ba. Wala su malaman, wala ita hukumar, duk kishin a sannan bai motsa ba. Ba wani shaki da ya taso a sannan. Kuma waɗannan mutanen masu garkuwa ga wanda ya ce zai yi wannan ɗin ga ma'aikin Allah, su ne wai suka ɗaga tuta, kuma wai su ne wai masu kare martaban manzan Allah. Kuma kuka yadda saboda munafunci. Ana ta zungura ta, sai ne magana, sai ne magana, ba zan yi ba.
Da kyau, da kyau.
Ba zan yi ba. Mu da kuka ce mu ne masu zagin annabin? Mu ku kalle mu ku ce mu ne masu zagin manzan Allah? Kun samu sababbin zarata barade masu kare martaban manzan Allah? Aje ai ta yi. Amin.
أعلموا فأقبل. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم أعلموه.
Sai suka je miyagun suka je suka tsegunta masa, suka ce to ai gashi can yana sallar, gashi can, gashi can, maza maza taho ka zo kai wannan aika aika.
فأقبل.
Sai ku yi rugu.
فلما قرب منه ولى هاربا ناكسا على عقبيه
Ya zo dab da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sai aka kuma ya juya ya girka a guje.
متكئا بيديه.
Kuma sai aka ga a yana girka a guje, kuma yana ta kai kariya, yana ta kai kariya da hannu.
فسئل.
Aka tambaye shi aka ce, a me ya faru ne?
فقال لما دنوت منه أشرفت على خندق مملوء نارا كدت أهوي فيه.
Ya ce ai yayin da ya kusa ta ga ma'aikin Allah ya zo gashi ga shugaba kurin, kafin ka ce me wannan, ya ce sai ga wani kwazazzabo wuta ce kurin take ci a ciki, ce shingin irsu ya rubuta ciki.
وأبصرت هولا عظيما.
Sai kai ya ce wa abokan maganar tasa, ya ce shi ya ga abin tsoron da ya gani, ya ga bala'i.
وخفق أجنحة قد ملأت الأرض.
Ya ce wannan kariya kuma da suka ga yana ta yi, yana ta kariya, ya ce wato karkaɗawa fuka-fukai ya dinga ji kamar za su fyauce shi.
قد ملأت الأرض.
E, ta cika duniyar gaba ɗaya.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam da labarin ya iso gare shi, sai ma'aikin Allah ya fassara musu me ya faru, me ya hakikar abin da ya faru.
تلك الملائكة.
Ma'aikin Allah ya ce wannan wato karkaɗa fuka-fukai da ya je ya ce mala'iku ne, rinduna ce ta mala'iku Allah ya turo.
لو دنا لاختطفته عضوا عضوا.
Ma'aikin Allah ce da ya kuskura ya ƙara kusantowa gare ni, da mala'iku sun fyafyauce, sun gunduwa gunduwa da shi, gaba gaba za su kutsutsura shi.
ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم كلا إن الإنسان ليطغي إلى آخر السورة.
Eh, kalla innal insana la yatghi an ra'i hustaghni, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a.
فليدعو.
Falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
واسجد.
Sadaqallahu al-azim. Amin.
ويروى أن شيبة بن عثمان الهجبي أدركه يوم حنين.
Shine wato wannan mu'jiza ce Allah yake ishara zuwa gare ta, yake cewa ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, wato shine wato ya zo yana nufin zai hana ma'aikin Allah sallah. To ai in ya kashe ma'aikin Allah ai ya hana shi sallah.
Haka ne.
Abin da ya zo zai yi kenan, ya hana shi sallar da yaya ya kawo ƙarshen rayuwarsa.
Shine ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Shine a ƙarshe Allah ya yi wannan kashedin, ya ce to ba ma shi ba, da shi da duk ma tawagar tasa da rundunar tasa, ya je ya gayyato su, domin kuma za mu gayyato zabaniyawa su zo su yi garkuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda kwarzantawa ne da kambamawa da girmamawa. Zabaniyawa ai zabaniya guda ɗaya ai ya fi ƙarfin duniya baki ɗayanta, ba gaba ɗayansu ba, ƙwaya ɗaya ma ya fi ƙarfin duniyar ai. Kuma a ƙasaitar Ubangiji tabaraka ta'ala ba sai mala'ika zai yi kariya ya garkuwa da shi ba, da duk abin da Allah ya so zai iya yin kariya. Sauran nan in Allah ya ce da shi zai maka garkuwa, wallahi ba wanda zai iya ratsa wannan garkuwar ta sauro wacce Allah zai baka. Dan gashi mun ga an yi masa garkuwar yanar gizo-gizo kuma ba wanda ya iya ratsa ta.
نعم. ويروى أن شيبة بن عثمان الحجبي
Ana ruwaitowa cewa Shebatu ɗan Usmanul Hajabi
أدركه يوم حنين.
ya riski shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar dagar Hunainu.
وكان حمزة قد قتل أباه وأمه.
Kafin nan sayyidina Hamza ya riga ya kashe ubansa a fagen daga.
وأمه.
Ya kuma kashe ɗan uwan uban nasa.
فقال اليوم
Wato ya kashe Usmanu ɗan Abu Ɗalhatal Hajabi, sannan kuma ya kashe Ɗalhatu ɗan Abu Ɗalhatal Hajabi.
نعم. فقال اليوم أدرك سأري من محمد.
Shi ne ya saɗaɗo ya saɗaɗo a ranar Hunainu, ya ce wai a yau zai ɗau fansar abin da baffan shugaba ya yi masa, zai fanshe akan ma'aikin Allah.
فلما اختلط الناس.
Wane kai?
نعم. فلما اختلط الناس.
Sai da ya bari mutane sun rugun tsime, yaƙi ya ɗau zafi.
أتاه من خلفه.
Sai ya saɗaɗo ya saɗaɗo ta bayan ma'aikin Allah.
ورفع سيفه.
Ya ɗaga takobi.
ليصبه عليه.
Yana nufin ya caɓa akan shugaba.
قال فلما دنوت منه.
Ya ce yayin da ya zo dab da shugaban sallallahu alaihi wasallama.
ارتفع إلي شواظ من نار.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kaga bindiga ta kumfai kunu kenan. Ce sai ga wani tartsatsi na wuta ya barato shi. An harbo masa wani tartsatsi na wuta.
أسرع من البرق.
Wanda ya fi walƙiya sauri. Pau!
فوليت هاربا.
Ya ce sai ya girka a guje, yaranta a nakari.
وأحس بالنبي صلى الله عليه وسلم فدعاني.
A lokacin garin wannan girkawa ridididi zai kwasa yaranta a nakare, sai ma'aikin Allah ya ankara da shi, sai ma'aikin Allah ya kira shi ya ce, a Usman yake ko? Ce Usmanu?
Shaibata dan Usman.
Shaibatu ko? Shaibatu. Ce Shaibatu?
فوضع يده على صدري.
Ce sai na matso na juyo na komo wajen ma'aikin Allah. Ce sai ma'aikin Allah ya ɗora hannunsa akan ƙirjina.
وهو أبغض الخلق إلي.
Ya ce wallahi kafin shugaba ya ɗora hannunsa akan ƙirjinsa ba wanda yake ƙi a halitta irin ma'aikin Allah, wal iyazu billahi.
فما رفعها إلا وهو أحب الخلق إلي.
Ce amma wannan ɗora hannu da ma'aikin Allah ya akan ƙirjinsa, an shigar masa da asararu, an shigar masa da anwaru. Ya ce bai ɗage hannunsa ba sai da ya je a halitta ba wanda yake so irin ma'aikin Allah. Ka wannan ya gama arziki. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
وقال لي أدن.
Wai, Allah mai baiwa, idan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana cikin kiftawar ido. Ya zo yana ashqal khalqi, cikin kiftawar ido an mai da shi as'adul khalqi.
الله.
Allahu akbar.
وقال لي أدن فقاتل.
Ma'aikin Allah ya ce to zo, bismillah, shiga fagen daga kai ma.
فتقدمت أمامه.
Ce na zo na shiga gaban ma'aikin Allah.
أضرب بسيفي أضرب.
Takobin da ya zo ya ɗago ya saɗaɗo ta baya yana nufin ya kisan gilla ga ma'aikin Allah, sai ga shi a gaban ma'aikin Allah, shi yake garkuwa ga manzon Allah, yana tsare sauran mushrikan, yana ba da kariya ga manzon Allah. In ban da Allah waye zai yi haka?
وأقيه وأقيه بنفسي.
Eh, ya ce sai gani ya zo neman ran ma'aikin Allah, amma sai gashi kuma ya bige da fansar ma'aikin Allah da nasa ran.
ولو لقيت أبي تلك الساعة لأوقعت به دونه.
Waɗanda yake cewa ya ji raɗaɗin an kashe masan da uban da ɗan uwan uban, ya ce da zai gamu da su a wannan lokacin shi shi zai kashe su, ba Hamza ne zai kashe su baffan manzan Allah ba, ce shi shi zai kashe su ya fanshi manzan Allah. Amin.
وعن فضالة بن عمرو.
Arwaito ga Fudalatu dan Amru.
وقال أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, shi ma ya ce wani lokaci ya yi nufin ya wannan aika-aika, ya yi nufin ya wannan kasassaɓa, ya kashe shugaban halitta.
عام الفتح. نعم، عام الفتح.
A shekarar buɗe Maka.
وهو يطوف بالبيت.
A halin ma'aikin Allah yana ɗawafi a Ka'aba, shi ma ya nufin ya saɗaɗo ta baya ba da ma'aikin Allah ya ankara ba, ya yi aika-aikar kisan gilla.
نعم، فلما دنوت منه.
Yayin da ya zo dab da ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya sa gaba ya yi gadu-gadu, ɗawafinsa kurin shi yake yi.
قال أفضالة؟
Ya ce ina zuwa dab da shi kurin sai na ji ya kira ni, bai waiwayo ba fa. Ce a Fudalatu ne?
قلت نعم.
Na ce i shi ne ya Rasulallah.
قال ما كنت
Asiri ya tonu.
قال ما كنت تحدث به نفسك؟
Aha, gaban kaɗar nan. Sai bakin Allah ya ce me kake zantar da ranka ne?
قلت لا شيء.
Me ka zo za ka yi? Zai ce a ba komai ya Rasulallah.
فضحك. فضحك.
Sai ma'aikin Allah ya murmushi.
واستغفر لي.
Sai ma'aikin Allah ya masa addu'a. Allah ce, ma'aikin Allah ya ce Allah ka gafarta wa Fudalatu.
ووضع يده على صدري.
Shi ma aka yi masa wannan talqihul asrarin, sai shugaba ya ɗora hannunsa akan ƙirjinsa.
فسكن قلبي.
Ce sai na ji ƙirjina sakina ta ratsa ni.
فوالله ما رفع.
Hasken imani ya ratsa shi.
فوالله ما رفع حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه.
Ce da Allah nake rantsuwa ma'aikin Allah bai ɗage hannunsa daga kan ƙirjin nan na ba sai da na ji babu wata halitta da Allah ya halicce ta wacce nake ƙauna irin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ba mu.
آمين. ومن مشهور ذلك خبر عامر بن الطفيل.
Yana daga sanannen labarin irin wannan mu'ujiza ta wannan garkuwa ta Allah ga Sayyidina Rasulullahi, labarin Amiru ibn Tufaili shi da abokinsa Arbadu ibn Qais.
أربد بن قيس. حين وفدا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da suka je wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wani abin kirki ne ya kai su. Ashe akwai ƙullalliyar da suka ƙullo.
وكان عامر قال له.
Eh, sun haɗa baki, Amir ya ce da shi Arbadu.
أنا أشغل عنك وجه محمد.
Waɗin sun je shi zai ta jan hankalin shugaba da hirarraki da maganganu ya ɗauke masa hankalinsa. To shi kuma sai ya saɗaɗo ya saɗaɗo saɗab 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 ta baya ya aika aikar da zai.
فاضربه أنت. فلم يره فعل شيئا.
Suka je, wannan ya zauna mai cewa zai shagaltar da ma'aikin Allah, ya zauna yi yake, zuba yake, zuba yake, zuba yake, zuba yake, yana jiran abokin ya yi wannan aika-aika, sauraro yake ya yi wannan aika-aika, a'a shuru, sai bai ga yayi ba.
فلما كلمه في ذلك.
Har ya gaji dai ya ƙare duk surutan da zai yi wa ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, surutan sun ƙare. To sai ya ga ba wani abu da ya rage masa illa kuma su yi sallama da ma'aikin Allah. Suka tashi. To sai da suka koma su kaɗai, sai ke tambaya, sai ce ah, ce na kwashe shi da hira, na ɗauke hankalin, na ɗauke masa hankalin, amma ban ga kayi ba.
قال له.
Sai shi Amiru ya ce da shi:
والله ما هممت أن أضربه إلا وجدتك بيني وبينه أفأضربك؟
Ya ce duk sanda na yunƙuro zan ɗaga takobi ko wuƙa ce ko takobi ce, makamin da ya je da shi dai ya nufin ya caɓa ga ma'aikin Allah, ya ce sai in ga Ubangiji ya yi muku musanyi. A maimakon shi ne a gabana kafin in ɗaga makamin, kai kuma kana yana tsakanina da kai, sai in ga kai ne ka komo gaban nawa. Ya ce to kai zan caɓawa?
ومن اسمته له تعالى أن كثيرا من اليهود والكهنة
Wallahu ya asimuka minan nas. Sadaqallahu alazim. Amin.
ومن اسمته له تعالى
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. أعوذ بالله الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم.